Magana game da dan wannan, sai sa bari mu ci gaba. Ka gane, danwa, ka yarda kaman sallah a kan musulmi ya kamata ka yi shi yadda Allah ya ce ka yi, ko ba haka ba?
Haka ne.
To kai matsayinka wanda kake addini da Kur'ani shi zalla, wani ne ya saya yana sallah, ya karanta, wato da yake sallah yana karanta ayoyi, shi ya sake tusa su uku, pu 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 su uku. Shi mai cin nan zai ci gaba da sallah ne kuda launan ya bata?
Network ɗina yana da Ɗina yana daddatsewa.
Wani network? Danwa, bari magana kake yin nan. La ilaha illallah. Kun ga abin da suke yi. A kuna jin, kuna alkalai, kun ga ya gudu kuma. Kun ga ya gudu ko? Wani network ya ji komai shuru. Na mishi tambaya, na ce a matsayin shi Alkur'ani zalla ce yana ibada da shi. Ce na ce wani ne yake musulmi ya saya yana karanta ayoyi cikin sallah, she zuba tusa masu nauyi guda uku, pum pum pum. Shi zai ci gaba da sallan nan ne ko alollan shi ya bata? Dan wan she networking ke je akan ga she gudu. Guduwa suke yi, kuna gani. Nan Cable FM ke nawo tana guduwa. Da wannan ya kamata ya ba mu amsa, domin ya kamata akwai yadda ya kamata solve wannan problem ga. Domin akwai suna nan gaskiya su tusa bai da wuya fito musu. Yasan suka samu kansu cikin wannan situation nan, shi su sa abin da za su yi. Yasa dan wannan ya zai ba da wannan amsan nan. Yana faruwa. Kaga mutum ba da niyya yake ba, ya sai dai sallah ne, amma shi su zuba tusa. Wuri duka na wari. Zai ci gaba ne, alwala ya bata ko bai bata ba? Alwalan ya bata ko bai bata ba? Ya gudu. Tusa, tusa, zancen tusa ya sa ya gudu. Tusa o. Ya sa dan ya gudu. Salamu alaikum.